Akwai abin da in mun yi shi yana da sauƙi, amma yana da wahala, amma za mu iya wajen yaƙar zalunci da kafirci. Salin alin ba mu taɓa kowa ba, amma kar mu ɗauka kuma daga ƙarshe za a ƙyale mu.
Yawwa.
A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuntun ya shiryar da mu irin wannan halin na tafe. Ya ce idan wani annabi da aka aiko yana tare da wasu mabiya zarata alhawariyun, suna masa biyayya, suna koyi da shi, har idan waɗannan suka wuce sai a samu wasu mutane su biyo baya, shugabanninsu kenan, su riƙa yin abin da ba a sa su ba, wato wanda ya saba ma shari'a kenan, su dinga faɗar abin da ba sa aikatawa in na kirki ne. Wannan kenan, kuma abin da ake a yanzu kenan. In abin kirki ne da baka, idan abin tsiya ne dama ba wanda ya sa su shi suke yi. Dole a yaƙe su. Matakai uku ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da, ba ko ɗaya da muke yi. Faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min. Ya shafi imani, yaƙi da zalunci da kafirci, in ba ka yi wallah ba imani. Wanda ya yaƙe su da hannu mumini ne in za ka iya, in ba ka iyawa faman jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min. Wanda ya yaƙe su da harshensa mumini ne in za ka iya da baki. Waman jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Wanda ya yaƙe su da zuciyarsa mumini ne. Amma wannan shine matakin ƙarshe. Walaysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Daidai da ƙwayan zarra in kai ƙasa da wannan baka ɗaya daga ciki ba, baka cikin da'irar muminai. Ana ɓanna, ana aikata abin da ba a sa mutane ba, shine abin da shari'a bata ce a yi ba ko ta ce kada a yi. Abin da shari'a ta ce a yi sai dai a faɗa da baki, to dole a yi jihadi na matakai uku. In ya kai za mu iya da ƙarfin tsiya dole mu yi. A yanzu ba mu iya, dole wanda zai iya yi da baki dole ya yi. In kana iya da baki ba ka yi ba, ba ka yi jihadin ba, ba ka yi aikinka ba. Ko kai wane ne dole ka yi wannan na ƙarshen. Idan da muna na ƙarshen nan ma wallahi da ba haka za mu zauna ba. Me yaƙi da zuciya shine mafi haɗarin imani, mataki na imani, wanda don kana yin ƙasa sai ciki nan sai ramin halaka da kafirci. Ƙwayan zarra babu bayan wannan. Amma menene yaƙi da zuciya? Wannan wai ka ƙi abu a zuciya haka suke fasara, wallahi ya wuce haka. In ka ƙi kiyar taka ta zama ta gaskiya ce, ko bace ce ta ce ba ta son miji, inda gaske take, wallahi ƙarshe ma har kashe kanta za ta yi ko ta kashe shi. In ta samu dama ba za su zauna ɗaki ɗaya da shi ba. To haka za in dai da gaske ne kenan. To mu ma ƙiyayyar taka in dai wannan matakin za ka tsaya ta zama haka. Masu zaluncin nan da kafirci ba ruwanka da su, ba ka zama wajensu, ba ka zama tare da su, ba ka girmama su, ba ruwanka da abin hannunsu. Munafukan cikinsu ko masallaci suka gina, gara ka je gindin bishiya kai sallah, ka ƙyale musu masallacinsu. Masallacin kinibibi, masjidud darar, ka ƙyale shi. To wallahi idan da za mu yi wannan ma matakin ƙarshen nan mu ɗauke shi da gaske muke. Kana karatu irin wannan da sauransu sun kawo taimako ba a so. Inda duk za a haɗu akan haka wallahi ya isa ya canja al'umma. To shi wannan ɗin ma babu. Wani da nake gaya musu irin wannan sai ce to ai ba za a iya ba ne. Nace ba za a iya ba saboda mu, saboda talauci. Nace to ka je wannan ya kashe maka talauci.
Wanda ma ya ƙara talauci ne zai ƙara maka. To abu na wannan abin da nake cewa, ko shi wannan muka yi, za mu gama mu taɓa kowa ba, ba mu zagi kowa ba, mu ce ƙala ba. An ce ga abubuwa ba masu ya zo a zalimi ɓarawo, ana ta zagin shi, ya zo ya gina katon masallaci, duk mu bashi ya zama kango, ba ruwanmu da shi, don ba irin masallacinmu ba ne. Wallahi wannan ya yi sai ya sa su su canja su masu wannan abu, ko ba dan Allah ba. Suna yi ne saboda mutane, suna yi saboda mutane su karɓe su, mutane su nisance su, ba ruwansu da su. Amma sai mutum ya wani abu, ya gina masallaci, ana yaban shi ya gina masallaci, masallacin da Allah ba zai karɓa ba. Ba ruwan Allah da irin wannan. Ba masallaci ba, duk wani abu da ka tara dukiya ta haramun ka aikata, Allah ba ya karɓa.